Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Bismillahirrahmanirrahim. Gidan soja kashi na 7. Tana zuwa ta yi sallama a ɗakin, Janar ya amsa tare da cewa shigo. A zaune ta same shi a falon shi. Wuri ita ma ta samu ta zauna, sannan ta ce, "Daddy, ga ni Hamza ya ce kana kirana." Gyaran murya ya ce, "Allah sarki, ai ni na ce ya kira ki." Gyaran murya Janar ya yi tare da gyara zama. Sannan ya kalli Farra ya fara magana yana cewa, "Farra, ni mahaifinki ne mai ƙaunar ki kuma mai gudun ki da dukkanin wani abu mara kyau. Don haka zan iya sadaukar da dukkanin abin da na mallaka saboda ke, kuma ko me kike so zan miki shi. To amma kafin nan ni ma ina so ki min wani abu guda ɗaya, wanda in dai na same shi daga gare ki to zan yi matuƙar farin ciki a rayuwata. Ko da mutuwa ne zan mutu ina alfahari da ke. Duk da dai na yi abin ba tare da na nemi shawara daga gare ki ba." Yana zuwa nan sai ya yi shiru. Cikin ƙaguwa da ta kalle shi ta ce, "Daddy, a matsayina na 'yar cikinka, ba ka da shamaki gurin yanke min wani hukuncin da ka san zai amfane ni ba tare da ka nemi shawarata ba. Da ni da dukkanin ra'ayina naka ne, kana iya yin duk yadda ka ga dama da mu, don haka na zuba kunnuwana ina sauraron ko ma menene, kuma a shirye nake da karɓar kowane irin umarninka ko da kuwa nawa ra'ayin bai zo ɗaya da shi ba." Yana jin ta faɗi haka sai ya murmushi mai cike da farin ciki ya ce, "Farra, na ba Saifullahi ke, kuma za a yi auren da zarar kin yi birthday ki na shekara 25, nan da wata 5 kenan." Tashin hankali. Da sauri ta ɗago kanta ta kafe Janar da idanuwanta da suka cika da hawaye. Shi ma Janar ɗin damuwa ya shiga, da sauri ya bar kujerar da yake kai ya dawo inda Farra take, cikin ruɗewa ya fara mata magana. "Farra, lafiya kike hawaye, ko ba kya son yayan naki Saif ne?" Shiru ta yi ta fara nazarin maganar da Janar ya yi kafin ya faɗa mata zancen auren da kuma yanayin yadda ya shiga damuwa da ganin hawayenta. Don haka sai ta ga yana matuƙar buƙatar sadaukarwarta. Don haka take ta yi ƙoƙarin canja yanayinta zuwa na farin ciki. Ta fara faɗin, "A'a Daddy, hawayen farin ciki ne. Yanzu dama wannan 'yar buƙatar kake da ita ka tsaya kana cewa alfarma ce. Ai dama ban faɗa maka ba ne, ni da Ya Saif mun daɗe muna son juna." Ta ƙarasa maganar tare da zubo da wani zazzafan hawaye. Sannan ta durƙusa ƙasa tana faɗin, "Na gode Daddy, Allah ya kai mu lokacin lafiya." Tana gama faɗin haka ta miƙe da sauri ta nufi ɗakinta, shi kuma Janar sai washe baki yake yi saboda tsananin farin cikin da ke ta kai kawo a zuciyarsa. Farra kuwa kuka mai ƙarfi ta saki bayan ta shiga ɗaki, kan gado ta faɗa tare da ƙanƙame filo tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Daren ranar kowa ya kwana da farin ciki tun daga kan Janar har zuwa Saifullahi da Hajiya Maimunatu, amma ban da Farra da Hamza. Washe gari da safe Janar ya sanar ma kowa da maganar auren Farra da Saifullahi, a inda Hajiya Maimunatu ke ta murna har da fatan alkhairi. Tunda dai ta samu damar raba tsakanin Farra da Hamza, kowa ma da ke gurin ya yi fatan alkhairi, amma sam ban da Lantana, wacce ji ta yi kamar an cire mata zuciyarta daga ƙirjinta. Sosai ta shiga damuwa, ta wuni tana kuka a kwance a ɗaki, ko da kakarta ta tambaye ta sai ta ce wai kanta ke ciwo. Sosai ta fara kishi da Farra. Bayan fitan Daddy da Saifullahi, Farra ta nemi Hamza da gaba ɗaya ko leƙowa waje bai yi ba, yana ɗaki. Haka ta duba duk inda ta san za ta iya ganin sa, amma ba ta gan shi ba. Kawai sai ta nufi ɗakinsa. Tana zuwa ta gan shi kwance a kan gado, ya dai samu ya yi wanka amma bai ci komai ba. Don haka ne ma ta haɗa mai kayan breakfast ɗinsa ta kawo mai. Tana shiga ta dinga magana yana jin ta yi shiru. Sai da ta ce ya tashi ya karya ne sannan ya tashi ya zauna ya ce mata baya ci. Da ƙyar ta samu ta shawo kansa ya ci abincin. Bayan ya gama ne ya ce mata, "Gaskiya Farra, ki yi haƙuri ki daina shigowa ɗakin nan, saboda a yanzu gab kike da zama matar wani." Sosai maganar ta yi mata zafi, don haka sai ta miƙe tana faɗin, "Wato kenan da gangan ka ƙi faɗa min Daddy cewa kana so na kenan ko? Har ka bari ya yanke hukuncin da ya haɗa ni da Yaya Saif." Da mamakin ta sai ta ji ya ce, "Eh, ni ne ma na ce ya hakan." "Mene?" Ta faɗa cikin damuwa da matuƙar mamaki. Kafa mata ido ya yi sannan ya ce, "Eh, haka na ce." Kuka ne mai ƙarfi ya ƙwace mata, ta fita da gudu ta bar ɗakin. Ta ji zafin maganar Hamza sosai, don haka ta yanke ma kanta shawarar ƙara tunkarar Janar da son ya rage yawan kwanakin auren. A inda shi kuma Hamza ya yanke ma kanshi cewa gaba ɗaya zai yi iya yin shi gurin ganin ya fidda Farra daga cikin ranshi. Don haka kawai sai ya fara yin al'amuransa normal. Don haka ne ma ya sa ya fito aka ci abincin dare da shi. Daga shi har Farra ɗin, da zarar sun haɗa ido kowanne idanuwansa kan jefa ma ɗan uwanshi dukkanin laifin rabuwarsu. Hajiya Maimunatu da Saifullahi suna lura da yanayinsu.
Hakan ya sa Hajiya Maimunatu ta kalli Janar ta ce, "Yallaɓai, yaushe ma kace lokacin auren nasa zai kama ni?" Kallon ta yayi cike da mamaki ya ce, "Me yasa kika tambaya?" Murmushi ta yi mai ɗauke da ƙissa irin ta mata ta ce, "Wallahi babu komai, kawai ina so in ga babban ɗana ya yi aure." Maganar ta yi ma Janar daɗi matuƙa, don haka sai ya ƙara sakin jiki da ita ya ce, "Nan da wata 5 ne kawai." Wata irin shewa ta saki har da tafa hannu tana faɗin, "Allah ya kai mu mu sha biki." Tare da kallon fuskar Farra. Ita ma Farra ɗin kallonta take yi cikin tsabar takaici, amma ganin murna akan fuskar Hajiya Maimunatu ya sa Farra ɗin kakaro murmushi. Sannan ta kalli Hajiya Maimunatu, sannan ta koma ta kalli Hamza, sai ta maida dubanta ga Daddy ta ce, "Daddy, don Allah ina son in roƙe ka wata alfarma." "Ina jin ki." "Don Allah ina son ka dawo da bikinmu da Yaya Saif baya nan da wata 3, don wata 5 ya yi min nisa." Tana magana tana kallon fuskar Hamza, Hajiya Maimunatu, Saifullahi da kuma mahaifin nata. Tsananin mamaki ne ya kama Hajiya Maimunatu, General da kuma Hamza, a inda shi kuma Saifullahi abin tsananin farin ciki ya sa shi, wanda sai da ya haddasa bayyanar murmushi akan fuskarsa. A ɓangaren Lantana kuwa tsananin ɓacin rai da razana hakan ya ja mata, wanda ya yi sanadiyyar sa ta ƙwarewa ta kama yari, sai da kafin kowa ya ankara da ita bare a mata sannu ta tashi da gudu ta bar gurin. Ɓangaren su ta nufa, tana zuwa ta faɗa ɗaki da gudu tana kuka mai tsuma zuciya, tare da jin zafin abin da Farra ɗin take mata na son ganin ta raba ta da masoyinta, kuma ita tana ganin ma kamar da gangan Farra ɗin ke haka, don kamar ta lura cewa Lantana tana son Saif ɗin, wanda ita Farra ɗin da nata dalilin daban. A can falo kuwa Hajiya Maimunatu ce ta saki wata irin shewa tana faɗin, "He a hayye," ta faɗa tana tafi, "Ka gani ko kasancewa ‘yarka ta ƙosa, ka gani kuma ka ji da kunnenka, don haka sai ka gaggauta yin abin da ta ce. In ba haka ba tarihi ya maimaita kansa kamar yadda aka." Kallon da Janar ɗin ya watsa mata mai ɗauke da harara ne ya sa ta fasa ƙarasa abin da ta yi niyyar faɗa, sai ta rufe bakinta bata ƙara cewa komai ba. Janar ya nisa tare da kallon fuskar Farra cikin yanayin farin ciki ya ce, "'Yar Daddy, shin wai da gaske ne abin da nake ji yanzu daga bakinki? Kuma ina son sanin dalilin yanke wannan hukuncin naki." Murmushi ta yi mai sunan kafi kuka ciwo. Zuciyarta tana mata wani irin zafi na takaicin rashin ƙoƙarin Hamza gurin kasa bayyana ma mahaifinta soyayyar da take tsakaninsu, tare da zargin ko ya san wace ce ita ne ya sa ta ji ya fasa aurenta kuma ya guje ta. Sannan ta kalli Hamza ta koma ta kalli Janar ta ce, "Eh Daddy, da gaske ne, ina so a rage yawan watannin bikinmu, saboda ina matuƙar son sanin asalina bayan na yi aure, saboda ina tsoron kar a kai bikin bayan birthday ɗina kuma Yaya Saif ya ji asalina ya fasa aurena. Daddy," ta ƙarasa maganar tana hawaye, "na fi son in sani bayan aurena ne, saboda ko da ya rabu da ni aƙalla zan kafa tarihi cewa na taɓa auren wata ɗaya." Hawaye suna gudu akan kumatunta ta kalli fuskar Janar, a inda take fuskarsa ta juya daga farin ciki zuwa baƙin ciki. Da sauri Saifullahi ya ciro handkerchief fari tas ya miƙa mata yana faɗin, "Karɓa ki share hawayenki, ni Saifullahi ɗan uwanki ne kuma jininki ne, sannan ko da ma ba mu haɗa komai ba, ƙaunar da nake miki ba za ta taɓa bari na in rabu da ke ba. Ko da kuwa a gaban idona aka yi zina aka haife ki Farra, ina son ki, ina ƙaunar ki, son da ban taɓa yi ma wata halitta irinsa ba. Tun muna yara nake ƙaunar ki, ina ta jiran sanda za ki girma ne kawai in aure ki. Ke kaɗai ce a cikin zuciyata da ruhina. Duk girman zuciyar da ke manne a ƙirjina ke kaɗai ce kike ta ninƙaya a cikinta. Babban tafkin so da ƙaunar da Allah ya halitta a ciki wanda har abada bai taɓa kafewa ba kuma ba zai taɓa kafewa ba. Farra, ina son ki, ina ƙaunar ki har abada, ke ce kaɗai za ki samar min da farin ciki a rayuwata." Sosai Janar ke jin daɗin kalaman Saifullah wanda ya yi dalilin gushewar baƙin ciki da kukan Farra ya haddasa masa. Nan take ya fara tafa hannayensa biyu yana faɗin, "Bravo da na Saifullahi, ina jin daɗin yadda kake nuna ma Farra so da ƙauna." Ya juyo ya kalli su Khalil da ƙannen Farra, da gaba ɗaya bakinsu a buɗe yake saboda tsabar mamakin dama ya Saif ya iya kalaman soyayya haka.
Sannan Janar ya koma ya kalli sauran masu hidimar gidan ya ce, "Don Allah ku yi jinjarin ɗin ɗana Saif da tafi." Take gurin ya kauraye da tafi, su Farida da Nabila suna yi suna dariya suna faɗin, "Kai dama ya Saif ka iya soyayya haka?" Farida har ta faɗi, "Yaya, wa ya koya maka?" Dariya Janar yayi yana faɗin soyayyar Farra ce ta koya masa hakan. Ya sa Saif tsananin jin kunya ya tashi da gudu ya bar wajen. Ita ma Farra tashi ta yi ta bar gurin ta wuce ɗaki tana ta kuka tana faɗin, "Allah, babu abin da zan ce da kai sai godiya. Haƙiƙa zuciyata Hamza take so, to amma ga kuma zuciyar ya Saif ni take so. Allah, kai kaɗai ne ka ƙaddara wannan al'amarin kuma kai kaɗai ne ka san meye mafi alkhairi daga ciki. Allah, in har aurena da ya Saif shine mafi alkhairi, Allah ka tabbatar da shi. In kuma kasancewa ta da Hamza ne mafi alkhairi, Allah kar ka bari a ɗaura aurena da ya Saif, ka kawo abin da zai hana hakan." Sannan ta ƙara fashewa da kuka mai tsuma zuciya. A falo ko har a lokacin dariya suke yi, kowa zuciyarsa fal da farin ciki, amma ban da Hajiya Maimunatu da Hamza. Domin Hajiya Maimunatu a tunaninta shawarar da ta ba Saif ta ɗauka zai amfani da ita ne, bata san shi tsakani da Allah yake son Farra ba. Dan ce mai tayi za ta ba shi goyon baya ya aure ta, amma sai dai ya dinga wulaƙanta ta ta yadda daga ita har Hamza zuciyarsu za ta dinga dawwama a ƙunci. Sai dai kash, abin ba haka yake ba. Tabbas wannan karan dole ta ƙara garzayawa gidan ƙawarta abokiyar shawarar ta Hajiya Karimatu. Janaral ne ya katse tunanin Hajiya Maimunatu da faɗin, "Hamza, kai ban ga ka tafa ma ɗana ba, ko ba su dace ba ne?" Da kamar Hamza ya ce eh, to amma kuma sai ya ga yadda Janar ke farin ciki. Inda ya kuskura ya nuna bai ji daɗi ba za a iya samun matsala, domin ya lura Janar yana matuƙar son Saifullahi. Don haka sai ya ƙaƙaro murmushin dole ya ce, "Ai na tafa sa baka gani ba ne, kuma ai Farra da Saif sun dace sosai." Yana gama faɗin haka sai ya miƙe ya bar gurin. Hajiya Maimunatu ta bi shi da kallon mamaki tare da yin murmushin mugunta. Tun daga wannan ranar Hamza gaba ɗaya bai sai ya rage zuwa dining table cin abinci, sai dai jefi-jefi ake ganin sa. Farra kuwa ko magana ba ta so Saif yana mata, ba ta so Saif yana mata. Dan duk da irin addu'o'in da take yi na neman zaɓin Allah, har a lokacin son Hamza da ƙaunarsa ba su gushe a zuciyarta ba. In ma ban da ƙaruwa da suke yi kullum, musamman in ya zo cin abincin dining, sai ta ji zuciyarta na ce mata kawai ta ce ma Janar ba ta son auren Saifullah. To amma idan ta yi wani tunanin sai ta fasa, don haka ne ma ta sake ta saka ma Janar ɗin daru akan sai dai ya ƙara rage watannin bikin ko za ta samu sauƙin damuwarta bayan aure. Haka kuwa aka Janar ya ƙara rage wata ɗaya biki ya kama za a yi kafin birthday ɗinta da watanni 3. Kar ka so ka ga murna da Saif, yawan murnar da yake nunawa da kuma zumuɗi ya sa Hajiya Maimunatu ta kira shi ɗaki ta kafe shi da tambayoyi har da yi mai nuni da cewa fa ya kiyaye yana zaƙewa da yawa, don in yayi wasa za ta hana auren, tunda yanzu ta ba da goyon baya, kuma duk abin da zai yi ya dinga tunawa da sharaɗinta. Da ya ga dai da gaske take yi sai ya ce mata ai yana haka ne don ya kama Farra a hannu har ta gama haƙura da Hamza. Ita in ta gama yadda da shi sai bayan aure sai ya wulaƙanta ta. Sosai Hajiya Maimunatu ta ji daɗin yadda Saif ya yi mata bayani. Ana ta shirin biki, a yanzu biki saura kwana 28. Hamza gaba ɗaya ya rame ya fita hayyacinsa. Ko kallon inda Saif yake baya yi don sosai yake jin haushinsa. Ita ma Farra tana nan tana ta azumi, salloli da kuma addu'o'i. Allah ya sa a fasa bikin, amma shiru take ji dan Janar sai ƙara shirye-shirye yake yi yana ƙara jin daɗi. Kuma lokaci yana ta matsowa. Hankalinta a tashe yake sosai, don haka ne ma duk ta rame. Janar ya fahimci tana da damuwa. Da ya kira ta sai ta ce mai wai ba ta da damuwa, kuma ramar da ya gani da ta zumuɗin aure ce da kuma yawan azumi da take yi. Da ya kuma mata tambayar cewa ya ga ibadarta ta ƙaru, sai ta ce wai tana yi ne don ta samu zaman lafiya a gidan aurenta. Janar ya kira Saifullahi ya ce ya zaɓa a cikin manyan gidajensa wanda yake so su zauna da Farra. Sai ya ce mai ya bari zai yi tunani, in ya zaɓa zai faɗa masa. Direct gurin Hajiya Maimunatu ya je neman shawara. Ta ji daɗin yadda ya nuna mata ita uwar shi ce, don haka sai ta ce mai ya bari da kanta za ta samu Janar ɗin ta mai magana. Haka kuwa aka yi, ta same shi lokacin biki ya rage saura kwana 20. Da daddare yana kwance akan kujerar falonsa ta yi sallama ya amsa, ta shigo a natse. Ta samu guri ta zauna, abun mamaki wanda rabon da ya ga hakan tun tana amarya. Da sauri ya tashi ya zauna yana mata kallon tuhuma. Da ya ga dai bata niyyar cewa komai sai famar maraicewa take yi, sai ya Fahimci tabbas akwai abin da take so. Don haka sai ya yi murmushi ya kalle ta yana faɗin, "Iyayen rikici, an girma ba a san an girma ba, yau kuma da me aka zo?" Takaici ta ji da kirarin da Janar ya mata, amma sai ta shanye haushin ta yi yaƙi, sannan ta ce, "Alhaji kenan, ba a yi mai shaidar alkhairi sai ta sharri, ba a yi min shaidar alkhairi sai ta sharri." Ta faɗa cikin sigar kissa tana wani fari. Bai san sanda ya fashe da dariya ba, sannan ya kalle ta yana dariya tare da ɗaga hannu ya ce, "Kin ga, faɗi abin da ya kawo ki kawai. Malama, na riga na gama gane ki." Yaƙen ta kuma yi sannan ta ce, "Dama game da maganar gurin zaman su Farra da ɗana Saifullahi ne. Ɗazu ya zo ya nemi shawara ta game da wani gida ya kamata ya zaɓa don su zauna. Shi ne na ce me zai hana su yi zamansu a nan gidan." Ɗaga mata hannu ya yi yana faɗin, "Ya isa da Allah. Ba za su zauna a nan gidan ba saboda so nake yi su je nasu gidan daban su huta su ji daɗin rayuwar aurensu. Saboda ba zai yiwu ki matsa musu kafin aure kuma ki matsa musu bayan aure ba. Don haka na gama yanke shawara ta. Don wallahi na san halinki, ba za ki taɓa barin yaran nan su samu salama ba. Don yanzu ma ina da ayoyin tambaya sosai a kanki. Don yadda kike nuna ƙaunarki da wannan auren ke ƙara tabbatar min da cewa akwai abin da kike shiryawa." Maimakon ta ji haushin zancensa sai ma ta wani ƙara cewa tana faɗin, "Haba Alhaji. Ga ka Alhaji, ga ka mazan fama soja, an sha gwagwarmaya a filin daga, ina ga irinmu ƙananan ƙwari. Ai ko me na yi babu abin da zai iya yi gurin juya umarnin soja babba kamar ka wanda ya ɗau tsawon shekaru yana yaƙi a ƙasashe daban-daban. Wace ce ni ƙaramar alhaki? Ni fa dama ba wani abu ba ne ya sa ba na so su je su zauna a wani gida. Sai dai saboda na yi sabon da na yi da Saifullahi wanda ka sani tun yana ƙarami nake tare da shi tun bayan rasuwar iyayensa. Kaga ba zan ji daɗi ba in aka ce sai da ya girma sannan za mu rabu. Kuma kaga kai ma na san ba za ka ji daɗin rabuwa da Farra ɗinka ba." Gyaɗa kai Janar yayi yana faɗin, "Gaskiya ne, na ji na amince za su zauna ko don kar Farra ɗina ta yi nisa da ni. Amma da sharaɗi, sai dai in za ki daina duk wasu irin abubuwan da kike yi wa Farra na rashin kyautatawa. Kuma ina so ki tabbatar min da haka yanzu." Karɓe maganar ta yi da cewa, "Alhaji, haba Alhaji, ka faɗa min me kake so in yi yanzun nan don nuna maka cewa duk abin da nake faɗa ma yanzu da gaske ne." Gyaran murya ya sannan ya ce, "Na farko ina so ki daina yin duk wani rashin mutunci da kike yi a gidan nan. Kuma yanzun nan ina so ki kira Farra ki bata haƙuri a gabana ina gani." Mene? Cabɗijan. Wannan mutumin ya ɗebo da zafi. Gaskiya ba zan iya ba, ta faɗa a ranta. Ta buɗe baki kenan za ta yi magana sai ta tuna da shawarar Hajiya Karimatu da ta ce mata ta yi duk yadda za ta yi gurin ganin auren ya tabbata kuma su zauna a gidan, don in dai ta kuskura ta bari suka bar gidan, to fa ba za ta taɓa samun abin da take so ba. Don haka ne ma da ta buɗe baki sai ta ce, "Haba Alhaji, ai wannan ba wani abu ba ne. Ita ma 'yata ce, tunda tana son ɗana ai an zama ɗaya." Janar ya cika da mamaki ganin yadda lokaci guda Hajiya Maimunatu ta canja. Tabbas akwai abin da take nufi, don haka dole ya ƙara sa mata ido. A fili kuma haka ya ɗaga waya ya kira Farra ta zo ɗakin nasa. Hajiya Maimunatu ta bata haƙuri har da ƙwallar munafunci. Ita kanta Farra mamaki ne ya kama ta. Hanan ta ce ta yafe mata sannan ta wuce ɗaki. Ita kuwa Hajiya Maimunatu ganin Janar ya nuna ya saki jiki da ita ya sa ta ƙara samun guri, har kwana ta yi a ɗakinsa tana ta faranta mai. Abin da ya ɗau tsawon lokuta bai samu ba, a wannan daren ya samu. Dukkaninsu haka suka kwana zuciya cike da farin ciki. Hamza fa hankalinsa a matuƙar tashe yake, gaba ɗaya ya rasa me ke masa daɗi. Duk ya bi ya rame ya zama abin tausayi. A yau biki saura kwana 10, a inda tun bayan ranar da Saifullahi da Janar suka raba shi da Farra ya daina walwala gaba ɗaya. Ko can gida Pakistan ya daina ko kiransu balle ya ji yaya suke, gaba ɗaya ma ya kashe wayarsa ya ajiye. Ana saura sati ɗaya biki Hamza ya kasa daurewa, don haka wata ranar Juma'a ya samu Farra a ɗaki tana kwance. Duk abubuwa sun dame ta, ta yi shiru. Lokacin babu kowa a gidan daga shi sai ita, sai kuma 'yan aiki kamar yadda aka saba barin su. Shiga ya yi mata sallama ta amsa, da farko bata gane waye ba sai da ta fahimci Hamza ne. Da sauri ta tashi ta zauna tare da bayyanar mamaki ƙarara akan fuskarta. Ta ce, "Hamza, me ya kawo ka ɗakina?" Cikin yanayin rashin ƙwarin jiki ya ce, "Farra, don Allah kar ki ce komai. Ina so ne kawai ki saurare ni." Ganin yadda duk ya lalace ne ya hana ta ƙara cewa komai.
Ta bi shi da kallo mai cike da tsananin tausayi. Idanuwanta suka cika da ƙwalla, sannan ta ce, "Hamza, ina jin ka." Ya kalle ta ya ce, "Zauna," tare da nuna kujerar da ke kusa da ita. Babu musu ta samu guri ta zauna tana dubansa. Shi ma zaman ya yi a kan kujerar da ke kusa da ita. To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai mun sake saduwa da ku.